Ne ƙarami daga cikin ɗaliban dokta, saboda haka abinda za mu ji na share fage ne. Malam zai zo insha Allahu ta'ala domin ya yi karatu in Allah madaukakin sarki ya yadda. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi haƙuri da yadda za mu ji karatun. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya datar da mu wurin faɗar abin da yake shine daidai ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko kalma ko ƙuduri da zai zama sanadi na wani zunubi tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayin Allah, wato kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa hunaka ayatun fil Qur'an tahtaju ila tadabbur. Akwai wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suna da tsananin buƙata ga ɗan adam ya tsaya yayi tunani, yayi tuntuntuni akan wannan ayar. Hakanan akwai buƙatar at-tarkizu alaiha, ya rakkaza, ya riƙa maimaita ta, yana tunanin ma'anarta a cikin zuciya ta. Wace aya ce? Ita ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku musulmai, ya ku waɗanda kuka yadda kuka ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala, kuka yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuke rayuwa a cikin musulunci, ko kuma ya ku mushrikan da ake karanta muku addini, ake karanta muku sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kun yadda kun karɓa kun shiga, amma sai ya zama kuna rantsewa a matsayin yaudara, kuna cewa eh mu mun yi imani, eh ai gaskiya ne mun yadda da abin da aka zo da shi. Sai ya zama fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai ya zama ku ta zame kuna cikin addinin bayan da can ta kafu cikin addinin musulunci. Mu lura sosai. Sai ya ce magabacin, sai ya ce falam yaqulillahu tabaraka wa ta'ala fatazilla qadamun qabla thubutiha. Sai Allah bai ce sai kafarka ta zame gabanin ta tabbata ba. A al'ada ya aka san an saba zamewa a faɗi, yaro idan yana tatata ba shine yake faɗi ya tashi ba, saboda me? Kafar shi bata kafu ba. Amma babba idan ya riga ya iya tafiya ya girku akan ƙasa, idan yana tafiya ba a tunanin faɗuwa, idan ya faɗi sai a ce an samu zamiya, wato ya zame ne ya faɗi amma ba tare da wato nufi ba ko saboda wani adadi da ya bijiro. Amma yaro a al'adar shi yana faɗuwa. Amma anan sai Allah ya ce fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai kafan mutum ta zame ta zarme ya faɗi bayan da ta kafu ta tabbata. Babu mamaki in kaga shukar da aka fara yanzu aka sa aka yi wani iska ta tumbuke ta fita, wannan ba abun mamaki bane. Amma kaga bishiya guda wadda ta kafe ga ƙasa, a yi iskar da tumbuke ta fita, jama'a akwai mamaki ko babu mamaki? Akwai mamaki ko? To wannan irin yadda mutane suke shiga addini kenan, bayan suna cikin addinin wata talallabiya ta zo ta kwashe su, wata haju-haju ta jujiya da su, ko da za a girgida a tankaɗa a rairaya gaba ɗaya sun zube sun bar addinin sai ‘yan kaɗan. Jama'a muna cikin wannan lokaci. Da yawa daga cikin mutane muna karɓa sunan musulunci, muna karɓa sunan musulmai, wasu ma suna karɓa sunan ahlus sunna, wasu ma suna karɓa sunan ‘yan izalatul bid'a, amma ko da wata jujuwa za ta zo, wata guguwa za ta yi wuju-wuju da su, ko da za a je a dawo mafi yawanci sun faɗi sai ‘yan kaɗan za su tsaya akan tauhidi. Ya ishe mu misali lokacin da qadiyya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta bayyana, da wani malami ya ce bana taimakon ku, bana neman taimakon kowa idan musiba ta same ni. A ciki yake cewa bana taimakon kowa, bana neman taimakon shehuwa ne, bana taimakon shehuwa ne, bana taimakon shehuwa ne, har ya ce har manzan Allah idan musiba ta shafe ni bana neman taimakon shi. Da yawa aka ɗiba kai inna lillahi, wanga malamin ɗan ta'adda ne, ai ya ban musulunci, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Da yawa yawan mu har wanda suke kiran kansu ƴan izala, har wanda suke kiran kansu ahlus sunna, duk sai da ta ɗibe su ta tafi da su, saboda rashin samun cikakken tabbata akan addinin musulunci. Yasa hadisi ya tabbata a cikin sahih na al-Imam Muslim, hadithin al-Imam Abu Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara mishi yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mali, ku yi gaggawa, ku yi rige-rige wurin aikata ayyukan alkhairi. Fitanan ka qita'il laylil muzlimi, akwai wasu fitintinu na nan masu afkowa da za su zo su riƙa afka ma mutane, ka qita'il laylil muzlimi, kamar yankin dare mai tsananin duhu. Ku yi Ka yi aikin alkhairi. Idan ka samu damar tabbatar da addinin ka, ka tabbatar. Idan ka samu damar aikata tsayuwa akan wannan sunnar, ka tsaya akan ta. Idan ka samu damar da zaka bauta ma Allah a bisa yaqini, a bisa tauhidi, ba shirka, ba hada Allah da wani, ka yi gaggawa ka aikata, saboda wasu fitintunu na nan zuwa waɗanda suke kamar yankin dare mai tsananin duhu. Jama'a, idan kan lura wannan rayuwar, don Allah ba mu ciki, muna cikin fitina ko ba mu ciki? Ban maganan fitinar tashin hankali da take faruwa can da can. Idan ka kalla duka babu wani sashen duniya sai yan kaɗan face suna tare da fitintunu na kashe-kashe. Kai ka ɗauka su Siriya ne, ka ɗauka su Lebanon ne, ka ɗauka su Isra'il ne, ka ɗauka irin su Filistin ne, ko ka ɗauka India da Pakistan ne, ko ka ɗauka Ukraine ne da ina ne, ko ka ɗauka su har ƙasashen Larabawa ne. Kwana-kwanan nan ma Yemen ita ma ta jona, ko ba mu gani ba? Su ma sun jona, sun fara kai hare-hare wa Isra'ilawa. Haka za ka kalla ko ina galibin wurare ana cike da fitintinu. Nan ma Najeriya baka da damar ka yi tafiya nan da can sai kana fargaba, ko za ka fita gida sai ka ba da wasiya, to wani gida in Allah ya sa ban dawo ba, to shanun nan nawa in aka sayar a yi kaza da kaza da shi, wani Alhaji wani yana bi na bashi, duk sai ka raba gadon ka gabanin ka wuce. Ko kuwa dattijai masu yawan tafiye-tafiye, in za a yi tafiya za a ce to kai ɗan lanso kai ne babba, daga can zuwa can wurinka kenan, ka yi gida, ka yi aure, ka sa matarka ciki, kai kuma na san ka da tashi, sai ka raba ko ina saboda baka da yaƙinin za ka ka dawo. Dama baka da yaƙini, amma yanzu tsoron ya fi yawa. Fitintunu suna nan zuwa. Su haka nan fitintunu cikin addini, fitintunu da yawa cikin addini. Idan dole sai ka riƙe addinin ka jabau, in ba haka ba a ƙwace maka. Ko in ba haka ba sai a ƙwace maka addinin, sai ya zama kamar abin da Abu Darda yake faɗa, yake cewa zamani zai zo ma mutane, duk da malamai ma suna cewa hadisi ne mai ma'anar marfu'i, zamani zai zo ma mutane ba wanda zai tsira da addinin shi sai wanda ya tsaya yana ta yawaita addu'a, irin addu'ar wanda yake ƙoƙarin nutsewa cikin ruwa zai samu ya tsira. Sai ka ta addu'a Allah ya tabbatar da kai kan addini, saboda wannan ya ce shi dan kaza ne, yana kira zuwa ga wannan, wannan ya ce dan kaza ne, yana kira zuwa gare ta, wannan ya ce dan kaza ne. Yanzu har ta kai wasu suna cewa su Allah ne, ko ba hawa ake yi ba, Allah Allah ne kuma kowa Allah ne, ko ba mu taɓa ji ba, Allah Allah ne kuma kowa Allah ne, Shehu Mai Kano shi ma Allah ne, aka ma sai a ce kai ma Allah ne, kowa Allah ne, ‘yan kowa Allah. So, ya za ka yi da su? Ana nan ana cikin wannan aka samu ‘yan ƙur'ani zalla masu aiki da hankali, babu ruwansu da nassi, suka ce duk hadithan manzan Allah ƙarya ne, duka suka rushe hadithan, suka kuma suna nan suna ɗibar mutane. Aka samu suka zo suka taimaka musu, suka ce to ai hadithan ma yawanci in dai al-ahad ne to zanni ne, ba su tabbata ba, baka da yaƙinin sun tabbata wurin manzan. Haka za ka ga aƙidu kala kala suna ƙoƙarin rikitar da mutum daga addinin shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi gaggawa, ku yi rige-rige wurin aikata ayyukan alkhairi, saboda akwai fitintunu da za su zo kamar yankin dare mai tsananin duhu. Me zai faru a wannan lokacin? Yusbihu ar-rajulu mu'mina, mutum zai wayi gari yana mai imani, yana matsayin shi na mumini, amma ko da marance zai wa yumsi kafiran, ko da marance zai ya koma kafiri. Ko da gari zai waye kana ba ma musulmi ba, mun san akwai maratibuddin guda uku ko? Musulmi, kowa musulmi ne, kowa zai iya cewa ni musulmi ne. Sannan martaba ta biyu mumini, al-iman, wadda baka da yaƙinin cewa kai mumini ne. Shi yasa da yawa daga cikin malaman sunna ma suna ganin bid'a ne ka ce ana mu'minun haqqan, ni mumini ne na gaskiya. Sai dai ka ce ana mu'minun insha Allah, kana zaton in Allah ya yarda kai mai imani ne, saboda baka da yaƙinin kana da tabbataccen imani. Qalatil a'rabu amanna, Allah ya ce musu qul lam tu'minu, saboda imanin baka riga ka tabbatar da akwai imanin tattare da kai ba. To sannan kaga mutum zai waye gari yana martaba ta biyu ko yana mumini, amma ko da gari zai waye ya koma, ko da marance zai ya koma kafiri. Haka wani zai maraita yana matsayin mumini, amma ko da gari zai waye ya koma kafiri. Mutum na sayar da addinin shi da ɗan wani abu kaɗan na rayuwar duniya. Wani kawai fa saboda ya samu riban ₦1,000 zai yi rantsuwar ƙarya, ya yi shirka da Allah, ya rabu da imani, ya rabu da musulunci, ya rabu da sunna, ya koma mushriki, saboda ɗaya a bashi ribar 1,000. Wani ma mai ɗan ƙoƙari ne saboda a bashi kansila, wanda ko ce wannan gida ne yana mai wahala, zai je ya yi shirka, ya je wurin boka, kila a hana shi yin sallar la'asar, kila a sa shi ya riƙa wanka, ya riƙa sallah cikin janaba, kila a hana shi yin wani azumi, ko kila a hana shi yin wata ibada, ko a sa saboda kaɗai ya zama kansilar da ko ce fanan gidan shi ba zai iya yi ba. Wani saboda bala'i bai da ko sisi, a'a makwabcin shi gona ta yi yabanya mai kyau, ya samu buhu 200, shi ko tashi ta yi buhu 2.
Shi wancan ya samu 200, shi buhu 2 ya samu. Kawai wancan yanzu in ya sake noma kai ya samu buhu ko guda, shi ma yadda ya samu biyu shi ma ya samu. Ba lada ba la'ada ba Alasan barka, ya rabu da Allah, ya rabu da addini. Ɗayan ku yana sayar da addinin shi bi ardin min ad-dunya, da ɗan wani abu kaɗan na rayuwar duniya. Bi ardin min ad-dunya, ɗan wani abu kaɗan na rayuwar duniya. To shi ya saka wannan musuluncin, wannan addinin da ka samu Allah ta'ala ya albarkace ka da shi, sai ka riƙe shi jabau, sai ka shiga baka da niyyar fita. Saboda akwai abubuwa da yawa da suke warware maka musuluncinka. Za ka iya cewa ka zama musulmi, amma akwai abin da zai je ya dawo ya rusa maka musuluncin. Ko da za ka wayi gari ka tashi baka da wani rabo cikin musulunci, ka koma kamar wani Mr. John ko wani Sunday ko wata Maria ko wani Augustine ko wata Augustiniya, hakan nan baka da alaka da musulunci. Saboda me? Ka aikata abin da ya rikita maka musulunci. Shi yasa ƙa'ida da Allah madaukakin sarki ya ba mu kiraye a suratul Baqara, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi kaffa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga cikin musuluncin nan baki ɗaya, gadan-gadan kacokan ɗinku, kakku raba kafa. Kakku raba kafa, ku yi gefe-gefe ko? Da wanda Allah ba mu labari ko wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wanda suke bauta ma Allah da rabi da kafa gefe guda, ba su bayar da jiki, an riƙe nan ba a riƙe nan ba, ba a shiga cikin addinin gabaki ɗaya ba. Ana ganin in ta yi daɗi mu tsaya, in ba ta yi daɗi ba mu koma. Shi yasa ake haɗawa da shirka da barin Allah da saba ma Allah da makamantansu. So saboda haka addinin ka na musulunci so ake yi ka shiga gadan-gadan, ka fuskanci Allah Maɗaukakin sarki, ka tsaya ƙyaƙyamƙyam akan sunna, kada ka bari ka raba kafa. Shi ya saka wannan musuluncin da Allah ya ba mu, da aka ɗauka ɗauka ba daɗi aka kafa wannan addinin, to wallahi akwai da yawa da suke warware musuluncin su ba tare da sun sani ba. Shi yasa malamai a babin da suke kullawa, babu hukmil murtad, babubbukan da suke bayani akan hukuncin wanda ya yi ridda, suna ambata nau'ukan abubuwan da suke warware ma mutum musulunci, abubuwan da ake ce mana waqidul islam, abubuwan da suke warware maka musulunci. Da kana cikin musulunci amma ka warware. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Haytami, al-Hafiz al-Haytami, ba al-Haythami ba, al-Hafiz al-Haytami ya ambata sama da abu 400 da idan mutum ya aikata zai fitar da shi daga musulunci ya koma kafiri. Sai ka ta kuri kana cewa ni fa babana musulmi ne, baban babana musulmi ne, kakan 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 ta kusa ga gidan mai babar mu kitso ita ma musulma ce, amma baka sani ba ka warware addinin ka, ka koma arni baka sani ba. So shi ya saka Ibn Taymiyyah as-Saghir, Al-Shaykh Al-Imam Abdul Wahhab ya tattara su a cikin littafin shi Nawaqidul Islam, ya tattara wasu abubuwa guda 10 waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu yana warware maka musulunci, yana sa mutum ya yi ridda ba addinin musulunci. A gurguje gabanin zuwan malam zan ambata waɗannan abubuwan ba tare da mun yi bayani ba. Abu na farko shine ashirku billah. Ashirku billah, yin shirka da Allah. Shirka fi ibadatillah, wurin bauta ma Allah, shine mafi girman zunubin da ake saba ma Allah a duniya. Ka yi shirka da Allah, ka haɗa Allah da wani, kana bauta Allah ka haɗa shi da wani, shine babban zunubi da duk duniya aka bauta aka saba ma Allah da shi. Shi yasa kowane zunubi da bawa zai aikata tsakanin shi da Ubangiji, akwai yuyuwan Allah ya iya yafe mishi zunubin nan. Ko da ko za a azabtar da shi cikin wuta, amma dai ba zai dawwama ciki ba, za a samu lokacin da za a sa shi aljanna. Duk da dai mu ba mu son ko ƙanshin wutar aljanna mu ci. Allah kada ka sa ko ƙanshin wutar aljanna Allah kakka bari mu ji. So amma duk wanda ya shirka da Allah, shi zai shiga cikin wutar jahannama kuma zai dawwama ciki har abada ba zai fita ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a suratul Nisa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lallai Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi. Idan har aka zo aka hada shi da wani, to Allah bai gafarta wannan zunubin. Sai dai wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana gafarta duk zunubin da yake koma da bayan shirka ga wanda yake so. Sai Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, wanda duk yayi shirka da Allah, ya hada Allah da wani, to haƙiƙa ya bata bata manisanciya. Babu wata bata da ta kai shirka da Allah. Jama'a menene shirka da Allah? Ka zo kana hada Allah da wani, aikin da Allah yake yi ka ɗauka ka ba ma wani. Jama'a wa ke azurtawa? Akwai wanda ya sai azurta ka duk duniya in ba Allah ba?
Sai ka zo ka koma yawo gidajen bokaye kana neman boka ya baka arziki. Don Allah, boka shi inda yana da arziki da bai makan shi ba. Halan gidansu babu talaka, me ya hana bai azarta talakawan gidan shi ba? Ai da ka zo ka ga boka, in dai ka gan shi kazan kazan, baka gan shi cikin dankwaleliyar jib ba, baka gan shi cikin katafaren gida ba, to wallahi iya gudun ka iya ladarka, kakka tsaya ya raba ka da addinin ka, saboda cutar ka zai bai da ko sisi. Ko kuwa babban malamin musulunci Professor Mansur Sokoto ya bada labarin wani boka. Wai wata mata ta taho wuri ne wurin boka tana neman a nemo mata ya za a yi. Ta ce a ke yi shiru, yi shiru, na san me ke tafe da ke. Ce to ala gafarta boka, menene? Ya ce to kishiyar ki ce kike son a kore ta. Ta ce a boka, ba haka bane. Ce ya to in ba shi bane, dan kishiyar ki ne addabe kike so a mai kurciya ya bar gida. Ta ce a nan ma dai ba shi bane. Ya haɗa ya bubbuga ya zazzana, ya ce eh to ina ga mijinki ne zai ƙara aure kike son a hana shi ƙara aure. Ta ce nan ma ba shi bane. Sai dai gama canki cankin shi, eh to ga mini me ke tafe da ke. Ce wallahi boka, ragona ne ya ɓace, shine nake nema. Sai in gaske dai da na riba sai in ga ƙaho. Maƙaryaci ne, bai san komai ba sai dai ya raba ka da Allah. Saboda haka ya kai bawan Allah da kake son arziki, Allah shine mai azartawa, ba wanda zai iya azarta ka sai Allah madaukakin sarki. Ya kai bawan Allah mai neman kariya, kau da bara ko kau da bana, ba wallahi ko yanzu yanzu ba iya kawar maka in Allah bai tashi kawar maka da ita ba. Ka koma zuwa ga Allah. Da ka yadda ka je wurin wani boka don ya baka kau dabara ko ya baka sa'a ko ya baka laƙani, ka koma mushriki original. Saboda haka kada ka haɗa Allah da wani a cikin ibada. Lokacin da ka tashi bauta ma Allah, ka nufaci Allah shi kaɗai. Kada ka zauna kana tunanin akwai wani da ke iya cutar da kai. Kada ka zauna kana tunanin akwai wani da ke iya tasiri a rayuwarka. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ka ce babu wani abun da zai same mu in ba abun da Allah ya riga ya rubuta mana ba. Allah shine majibincin lamarin mu. Idan ka tashi jin tsoro, ka ji tsoron Allah shi kaɗai. Idan kana fatar ka samu wani abu, ka neme shi wurin Allah shi kaɗai, kada ka haɗa Allah da kowa. Wallahi sai ka zauna lafiya. Kamar yadda wani magabaci yake cewa falyakun mafza'uka ila Allah tabaraka wa ta'ala. Duk lokacin da abu ya same ka, ya zama inda zaka gudu ka je wurin Allah madaukakin sarki ne. Saboda in ka je wurin bawa, shi ma bawan idan tashi ta same shi wurin Allah zai koma. Ko kuwa ai shi ma in bala'i ya rutsa shi, komawa yake yana neman ya za a yi ya koma wurin Allah subhanahu wataala. To kai ma ba za ka koma wurin inda yake karɓa ba, kai ma ka karɓa? Saboda haka ya ku bayin Allah, ku kaɗaita Allah, ku raba kanku da shirka. Kada ka yadda kana bauta ma Allah kana haɗa Allah da wani. Shi yasa ko kafirai na da sun yadda da cewa Allah shi yayi halitta, shi yake azartawa. Amma mu yanzu wasu suna nan suna musu Allah shi yayi halitta, Allah shi ke azartawa. Da yawa yawa philosophies ɗin da suke yawo a cikin tunaninnukan mutane, da yawa an fara sa mana kamar ma fa babu Allah. An fara sa mana raina Allah. Kana ganin fa ba Allah yake tasiri a rayuwarka ba, akwai wasu mutanen da suka isa su yi tasiri a rayuwarka. Wasu na ganin kai fa duniyan nan ma anya ko ya akwai Allah ne ya halicce ta, ba kawai mata bane ta haɗuwa har abubuwa suke faruwa yadda suka ga dama. Shin Allah ya halitta? Wannan tunani yana nan yana yawo da yawa daga cikin matasa. Daga wani da yake cewa shi wallahi yana kawai zuwa masallaci ne don ya exercise, kawai ya motsa jiki, yayi sama da ƙasa. Amma wallahi bai yadda akwai wani Allah da ake bauta ma ba. Bai yadda akwai, kawai yana zuwa ne ya motsa jiki, irin yadda kake zuwa filin ƙwallo ko kai gudu da safiya, haka yake zuwa masallaci. So sai ka yadda akwai Allah subhanahu wata'ala kuma shi yake tasiri a rayuwa. Shi yasa ko kafirai idan aka tambaye su aka ce musu qul may yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara, da zaka tambaye su ka ce wane ne yake azurta ku a sama ko a ƙasa, ko wane ne ya mallaki jin ku da ganin ku, wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wane ne yake fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayy, ya fitar da matacce daga jikin rayayye, wa man yudabbiru al-amr, kuma wane ne yake jujjuya al'amurra. Duka idan ka tambaye su wannan fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah yake aikata irin wannan ayyukan. Amma mu da yawa muna ganin a'a akwai boka, akwai shehuwa ne, akwai mallan wane, akwai mallan wane. In ka ce a bari, ya ce a haba da Allah kai ko mutum na tsayawa ga hanya guda, ai waƙa guda ba ta kai sahi. Ko kuwa dole sai an haɗa da tambaya. Da ce yaro ka tashi tsaye. Musamman in kana da miyagun abokanai yan iska masu son saraba ka da Allah, da abu ya safe ka sai a ce to ku matsalan ku ba ku neman taimako. Ba fa taimako zai baka jarin ka ya karye ce ga miliyan 1 ka ƙara ba, ai na son ka je wurin wani boka ya munafiki ya raba ka da Allah. Ba ku neman taimako. Ni matsala na da kai sai a ta baka taimako baka.
Salati kan bani ko kuma wani zikirin annabi ne kace in karanta ban yi ba? A'a, kai ka wurin boka a raba ka da Allah, a raba ka da addininka. To saboda haka sai ka koma, wallahi duk wanda ya shirka sai Allah ya wace mai kayan shi, kowane ne kuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da karan kanshi, wai irin uslubin nan da ake cewa a tauna tsakuwa ko a tauna aya ne ko a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka da duk annabawan da suke gabanin ka, dama sai da aka jero annabawa. Allah ya ce wallahi da ka sake kayi shirka, to wallahi sai aikin ka ga baki ɗaya ya lalace. Idan aikin annabi zai lalace, aikin da annabi sallam yayi zai lalace, a bisa kaddarta aikin annabi ba zai lalace ba, annabi ba zai yi shirka ba, annabawan Allah ba mushrikai ba ne, sun yarda da Allah. Amma da za a gaya mai irin wannan, to ina ga ni da kai da ke da su da ku, amin babi aula. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron shirka a cikin ayyukanku, ku rabu da shirka, kamar yadda al'amarinka zuwa ga Allah, ka koma irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Ya suka yi? Fasadahum imana. Lokacin da aka ce ga fasu can sun muku taron dangi, sun zo za su karar da ku, za su kashe ku, amma hakan sai ya ƙara musu imani, suka ce Allah ya isan mana, ba wanda zai cutar da mu in ba da izinin Allah ba. Wani ya ce sai na ga bayan ka, ce za ka ga bayana a sallah, na yi gaba kana baya matsiyaci. Ko kuwa ai ba wanda ya sai ga bayanka, inda ana ganin bayanka ai da baka fito duniya ba. Alan ka san spermatozoan da aka zuba cikin ƙwayoyin halittar da aka zuba cikin mahaifiyar mahaifiyarka ku nawa ne? Ku miliyoyin dubbannan adadi ne, amma aka ta kashe wasu, kai kan rayu ka fito duniya, baka mutu ba can sai yanzu dun na fito duniya, ka gani da haƙori na 30, kila da 9 ake cewa ko da 8 ne, ka gani da hanci na da ido da kafata ina tafiya, ka ce sai ka ga ya kai iya da ni? Ai ba za ka iya da ni ba. Bahaushe ya ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Sai ka mayar da lamarinka ga Allah, kada ka yi shirka da Allah. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku guji shirka. Shirka ita ce babban abu na farko da ke lalata aiki. Abu na biyu da ke lalata aiki shine wanda yake sanya wasu 'yan tsaka-tsakiya, wanda ke sanya 'yan tsaka-tsakiya tsakanin shi da Ubangiji, wanda yake ganin bai isa ya gaya ma Allah buƙata ta yi ba sai ya riƙe wani, shi zai haɗa shi tsakanin shi da Allah. Ka san akwai wani shehi wanda ya iya ba da bayani ko an ce wai ku ala gafarta malam, me yasa ku ba ku riƙe Allah kai tsaye? 'Yan izala suna cewa duk abin da ya shafe ka ka riƙe Allah, ba haka annabi ya faɗi ba? Ya gulam inni uallimuka kalimatin idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon wa? Allah. Duk abin da duk taimakon da kake nema, ka neme shi wurin Allah. In tsoro.